Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na mu sha dariya. Wani mutum ne ya zo Kano daga Maiduguri, yana da ɗan taɓin hankali. Sai ya zo wajen wasu mutane ya yi musu sallama suka amsa ya zauna a gefe. Lokacin sallar magariba ya yi kowa ya alwala shi dai bai motsa ba. To an gan shi ya yi shiga irin ta manyan kaya ga alkyabba ga rawani. Sai mutane suka ce bismillah Alaramma. Ya shiga gaba ya fara sallah ya karanta Fatiha sai ya fara jawo baƙara. Mutane suna tsammanin kaɗan zai karanta. Mutumin naka kuwa karatu kawai yake yi wasu har suka gaji suka fice daga jam'i. Bayan ya yi sallama sai wani ya ce kai amma malam an sha karatu. Ya ce ai dan ma ban yi alwala ba ne da abin ya fi haka. Zomo da zabo. Zabo ne yana tsaye a ƙofar gidansa sai ya hango zomo ya ga kunnuwan nan nasa a tsaye yana so ya tsokani zomo yana jin kunya. Zomo da ‘ya'yansa suna zuwa kusa da zabo sai ya ce a'a mutanen arziki kun nufo ne? Zomo da ya gane wannan tsokana ce sai ya kalli kan zabo ya ga kora ya ce ai wallahi ai koran nan ma ta nan muka wuce. Shi ma ya rama kenan. Wani mutum ne aka kai shi makarantar boko, sai malami ya zo yana kiran sunayen rijista kamar haka. Malam ya ce, Sani Sale, ɗalibi ya ce sa. Malam ya ce, Peter Patrick, ɗalibi ya ce present. Malami ya ce, Abba Adamu, ɗaliban aji suka ce absent. Da aka zo kan sunan wannan mutumi, malami ya ce, Dunduma Dauda, sai ya ce dum. Masu kwaɗayi. Wani Babarbare ne da Bafulatani suka fita yawo wajen gari, sai arnan daji suka kama su suka kai su wajen sarkinsu. Shi kuwa sarki sai ya nuna musu wani lambu ya ce su shiga su tsinki duk itacen da suke so. Bayan wani lokaci sai ga Bafulatani ya fito da manya-manyan mangwarori guda biyu a hannunsa. Nan take sarki ya ce wa fadawansa su danne shi su saka masa wannan mangwarorin a duburansa. Nan take suka cika umarni. Bafulatani ya ci baƙar wuya. Ya ɗaga kai kenan sai ya hango Babarbare, ya kuwa kece da dariya. Da aka duba domin a ga abin da yake wa dariya, sai aka ga Babarbaren nan ya tsinko manya-manyan kabewa guda biyu a hannunsa, yana tahowa wajen sarki.
Asibitin mahaukata. A asibitin mahaukata ne sai wani mahaukaci mai suna Ɗan Kawu ya tsunduma cikin wani ƙaton tankin ruwa da wani mahaukaci wai shi Sallau ya hango shi yana neman mutuwa sai nan take ya je ya tsamo shi. Jin wannan labari sai babban likitan asibitin ya zata lallai Sallau ya warke kuma ya kamata a yi masa dubawar ƙarshe a sallame shi. Likita ya kirawo shi ya ce, amma fa Sallau ka burge ni yadda ka samo Ɗan Kawu daga tankin ruwa ka ceci ransa. Saboda haka kafin likita ya ƙarasa magana sai ga wani a guje yana cewa ai Ɗan Kawu ya rataye kansa ya mutu. Jin haka sai Sallau ya ce kash, wallahi ba kashe kansa ya yi ba, ni ne na rataye shi don ya bushe. In kai ne likitan ya za ka yi? A wani ɗan ƙauye ne mai suna Linkum, an yi wani marowacin mutum mai suna Tsurkuli, wanda saboda tsabar rowarsa har ake masa laƙabi da sarkin rowa don ko daddawa ya siya sai ya ƙuƙƙulla ta a leda ya ba wa matarsa har sai ta kai sati. Wata rana ya je kasuwa ya siyo naman kai, aka yi masa dabge. Ranar aka ci sa'a ya fito da shi zaure, ya buɗe kenan zai fara ci sai wani abokinsa Bamaguje ya kutso kansa cikin gidan. Ko da ya gan shi sai ya ji kamar ya koma da shi gida, amma dai ya dake sai ya ce masa a fusace, kai wane irin mutum ne da za ka shigo cikin gidan mutane babu sallama? Sai Bamaguje ya ce, ka manta ni ba musulmi ba ne? Sai sarkin rowa ya yi masa gatse ya ce, in za ka ci ka zo mu ci. Sai Bamaguje ya sa hannu ya fara ci, yana hannu baka hannu ƙwarya. Ya rasa hanyar da zai yi masa wayo. Can sai wata dabara ta faɗo masa ya ce da shi, la kalli sama taurari suna gudu. Sai Bamaguje ya kalli sama amma hannunsa yana cikin kwanon. Da ya ga ya gane sai ya yi zumbur ya miƙe a fusace ya shiga cikin gida yana ta zage-zage. Da matar ta ga abin nashi ya yi yawa sai ta tambaye shi me ya faru. Sai ya kwashe ya gaya mata abin da ya gudana tsakaninsa da Bamaguje. Sai matar ta ce, maganinka kenan. Dama an ce duk wanda bai bauta wa Allah ba to ya bauta wa mutane.
Wani Bafulatani ne da Babarbare suka shiga motar haya a tasha za su je wani gari. Suna cikin tafiya sai ɓarayi suka tare su, suka amshe kuɗin kowa. An zo wajen Bafulatani sai ya ce ba shi da ko kwabo. Shi kuwa Babarbare aka same shi da bandar-bandar ɗin kuɗi sababbi dal 'yan naira 20-20. Ɓarayi suka amshe, har an ce kowa ya shiga motarsa ya tafi, sai Bafulatani ya ce wa ɓarayi, don Allah cikin sababbin kuɗin nan ku bani canji. Idan wannan ne karonku na farko zuwa channel ɗina, kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar na ɗaura shirye-shirye na. Na gode.